'Yan uwa masu albarka, a cikin libas, tufafi na 'ya mace musulma, a cikin wannan shari'a mai kyawu, akwai fa'idoji da daraja da mace musulma za ta samu. Na farko shine al-ihtiram wal karama. Duk matar da ta san kanta, take kiyaye mutuncin tufafinta, wallahi tana samun girmamawa da mutuntawa a cikin al'umma, tsakankanin 'yan uwanta mata wanda suka san kansu da kuma maza waɗanda za su iya haɗuwa da ita. Kun san me yasa na ce wanda suka san kansu? Domin waɗanda ba su san kansu ba, suka ɗauka cewa wannan abun ci baya ne, duhun kai ne, su ne za su dinga miki kallon wata bagidajiya, wata baki waye ban. Kin shiga cikin su kiga ana miki wani kallon biyu ahu, ba su san kansu ba. Amma duk macen da ta san kanta, ta san gatan da addini ya mata, za ta girmama ki akan in ta ganki kina ƙoƙarin kiyaye shari'ar addini a tufafinki. Alama ce da take nuna cewa kin san mutuncin kanki, kin san kimar kanki. Sannan kuma katanga ce da kike gina ma wa kanki na abin da zai iya faɗo miki na keta alfarmarki ko cin mutuncinki. A ƙarshe kuma mafi daraja shine imtithalan li amrillahi subhanahu wata'ala. A cikin kare mutuncinki da tufafin da zaki sanya da addini ya yarda da shi, akwai bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, bin umarnin shari'a kuma, wanda wannan yana nuna ɗan adam ya kai wani mataki na sanin ya kamata a rayuwarsa ta hanyar kiyaye dokokin Allah, domin da wannan ne kaɗai rayuwa za ta yi kyau, da wannan ne kaɗai za ki rabauta, da wannan ne kaɗai za ki ga abin da kike so ki gani, da wannan ne za ki samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki a ranar gobe kiyama. Da haka abin da nake so in ce miki shine tufafinki shine suturarki, suturarki alama ce ta mutuncinki, sanin mutuncin kanki alama ce ta cewa za ki dace da kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin Sarki.